A yayin da zaɓen 2027 ke ƙara ƙaratowa, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kai ziyara ga tsohon shugaban mulkin soji, Janar Ibrahim Badamasi Babangida a jihar Neja. Ziyarar tasa ta biyo baya ne a daidai lokacin da ake ƙara jin raɗe-raɗi kan rawar da manyan tsoffin shugabanni ke takawa gabanin babban zaɓen 2027. Rahotanni sun danganta ganawar da hasashen shiryawa ko goyon bayan wasu dabarun siyasa da ke tattare da haɗin gwiwar jam'iyyun adawa. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kai wata ziyara ta musamman ga tsohon shugaban mulkin soji, Janar Ibrahim Badamasi Babangida a gidansa da ke Minna, babban birnin jihar Neja. Ziyarar ta gudana ne a ranar Litinin 19 ga watan Janairun 2026, inda Obasanjo ya isa Minna ta filin jirgin saman Ahmed Bola Tinubu kafin ya wuce kai tsaye zuwa gidan Babangida. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya sake tayar da ƙura a fagen siyasar ƙasa, musamman ganin yadda ake ci gaba da raɗe-raɗin shirye-shirye da ke tattare da zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Majiyoyi sun bayyana cewa bayan isowarsa Minna, wasu jami'ai daga gidan gwamnatin jihar Neja ne suka tarbi Obasanjo kafin ya nufi gidan tsohon shugaban mulkin sojan. Ganawar ta kasance ne a bayan fage, inda Obasanjo da Babangida suka shafe kusan mintuna 30 suna tattaunawa ba tare da bayyana wa jama'a abin da suka tattauna ba. Bayan kammala ganawar, Obasanjo ya koma filin jirgin sama, inda ya bar Minna, lamarin da ya ƙara sanya al'umma cikin tambayoyi kan manufar ziyarar. Wata majiya ta shaida cewa ziyarar ba ta rasa alaƙa da muhimman batutuwan ƙasa da kuma shirye-shiryen zaɓen 2027 da ke ƙara ɗaukar hankali. A 'yan kwanakin nan ana ta danganta sunan Obasanjo da wasu dabarun siyasa da ake zargin suna nufin samar da tikitin haɗin gwiwa tsakanin Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Rahotanni sun ce ana hasashen Obi zai tsaya takarar shugaban ƙasa, yayin da Kwankwaso zai zama mataimakinsa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Idan har hakan ta samu nasara, ana ganin haɗin gwiwar za ta zama babbar barazana ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 da ke ƙara ƙaratowa. Wasu rahotanni sun ƙara da cewa akwai wani shiri na daban da zai baiwa Obi da Kwankwaso damar tsayawa takara a wata jam'iyya idan ba su samu tikitin ADC ba. Haka kuma an rawaito cewa Ibrahim Badamasi Babangida ya shawarci Rabi'u Musa Kwankwaso da ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa ADC. Masu lura da al'amuran siyasa na ganin wannan shawara a matsayin wani ɓangare na babbar dabarar siyasa da ake ƙoƙarin ƙullawa gabanin zaɓen 2027. Duk da haka, babu wata sanarwa a hukumance da ta fito daga Babangida ko Kwankwaso kan wannan rahotanni da ake yaɗawa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.